Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Idan Ka Ƙi Ji wanda Zulai Sabitu ta wallafa. Ina shiga Ummu ta ce, "Momi, yaushe za a yi masa maganin?" Dafe goshina na ce, "Tab, kin ga fa na ce zan je wajen doctor, amma sai na manta." Sai na miƙe na bar ɗakin zuwa wajen doctor. Ina shiga ya sakar min murmushi tare da faɗin, "Queen, congratulations. Result ya yi kyau kuma za a iya saka masa tata lakar." Murmushi na yi tare da zama. Ya ce, "Yaushe za a gudanar da aikin?" Amsa min ya yi, zuwa jibi za a yi, don zan bata maganin da ta sha yau da kuma gobe. Da to na amsa kafin na amshi takardar maganin. Na fita zuwa pharmacy na siyo. Kafin na nufi gidan Bintu, na tarar da Alex na yi yana yi mata tausa. Na ce, ke dai baki jin tsoron Allah. A haka kuma kike so ki yi masa sharrin baya kulawa da ke ko?" Gyara zama ta yi tana faɗin, "Ai dama na faɗa miki wasa nake yi ko? Salon ki saka shak ya fara da yi min wa'azi ko?" Na ce, "Au, yaushe ya fara wa'azi shi kuma ba da labari?" Ido ta zaro ta ce, "Lallai ba kya gari. To ai ya daɗe yana yi." Dariya na yi kafin ya ce, "Ina kika baro Ummu?" Amsa masa ne da tana asibiti. Da gaskiyan magani nake. Sai ya ce, "Yaushe za a yi operation ɗin?" Abin da doctor ɗin ya ce na faɗa masa kafin a tare suka haɗa baki wajen faɗin, "Allah ya sa dai a yi nasara." Na amsa musu da amin. So sai muka sha hira kafin na koma asibitin. Ganin yamma ta yi na ɗauki Ummu muka tafi gida. Don tuna Habib ya yi barci. Sai na bata maganin ta sha kafin ta ce, "Momi, ina ne ɗakin Habib?" Ya ce na je na gani. Har ƙofar ɗakin na kai ta kafin jim kaɗan ta fito da wasu zane wanda sak ita ce aka riƙa zanawa. Ta ce, "Kin ga Habib ne ya yi min su, sun yi kyau sosai." Kallon zanen na sake ina tuna lokacin da ya riƙa yin su a cikin raina na ce, "Allah ya tashi kafaɗinka mai son." Washe gari kuwa asibiti muka kwana domin doctor ya sanar da mu da wuri za a yi musu operation ɗin. Wajen ƙarfe 7 na safe kuwa aka shiga da su ɗakin. Sosai na kasa zaune na kasa tsaye, sai faman addu'a nake yi. Bintu da Alex ma sai faman addu'a suke yi. Don ita Bintu har ta fara kuka ma. An ɗauki lokaci mai tsayi kafin doctor ɗin ya fito yana share gumi. Gabana ne ya faɗi ganin fitowarsa. Sosai kuma kunnuwa na suka matsu su ji abin da zai faɗa. Duk kuwa da zuciyata babu abin da take yi sai da kalli gude. Murmushin da ya yi shine ya saka min wani irin ƙarin gwiwa wanda ban san ina da shi ba. Sai kuma maganarsa da ta dawo da ni duniyar da na tafi wanda san ba zan ci a ina nake ba. Aiki ya yi kyau. Za su iya tashi daga yanzu zuwa kowane lokaci. Amma shi Habib yanzu ba za mu ce ga sakamakon abin da muka yi masa ba, sai mun tabbatar da jikinsa ya amshi baƙuwar lakar da aka dasa masa. Ajiyar zuciya na sauke ina mai godiya ga Allah da kuma fatan Allah ya sa ƙarshen wahalar mu ne ya zo. Mun kwashe yini ɗaya muna jiran farkawar su, amma shiru babu labari. Har lokacin tafiya gida ya yi babu wanda ya tashi a cikinsu. Dokta ne ya kwantar mana da hankali kafin muka bar asibitin. Washe gari kuwa ko da na zo na tarar da su sai hira suke yi. Dokta ne ya sanar da ni babu abin da yake damun Ummu, sai maganin da za ta ci gaba da sha har ya ƙare, da ya ƙare kuma shi kenan. Amma shi Habib sai nan da sati 2 kafin a fahimci inda muka dosa. Bayan sati ɗaya jikin Ummu ya yi kyau sosai don tamkar wadda ba a yi wa operation ba haka take. Sai ta zama tamkar ita ce uwar Habib don ko nan da can ba ta iya zuwa. Duk da rashin surutunsa yanzu kam ta koya masa, don sosai yake sakin jiki su yi hira da ita. Gashin kansa tuni ya dawo tamkar ba shi ne ya riƙa fita a can baya ba. Ina zaune ina kallon su yanda take zuba masa surutu, kansa akan cinyarta tana shafa masa gashi. Shi kuwa sai wani limshe idanu yake yi alamar yana jin daɗin haka. Wata nurse ce ta shigo ta gaishe ni kafin ta ce, "Queen, doctor na son magana da ke." Bin bayan ta na yi bayan na ce da Ummu ina zuwa, domin nurse tana shigowa tuni ta zuba min idanu. Ina shiga ofis ɗin na zauna akan kujera tare da cewa, "Doctor," sai da ya gama wasu rubuce-rubucensa kafin ya ce, "Ɗazu na duba jikin Habib na ga yayi kyau sosai. Zuwa sati mai zuwa za mu iya sakinsa. Sai dai duk bayan wata 5 za mu riƙa yi masa checking don mu tabbatar cutar ta bar gangar jikinsa baki ɗaya." Gyaɗa kai na yi don sosai na yi farin ciki da abin da ya sanar da ni. Na tashi na fita zuwa ɗakin da su Habib suke zaune. Na ce zan je ofis ɗin daɗin Habib na dawo. Tashi zaune yayi ya ce, "Momi, ki ce daɗi ya zo don Allah." Amsa masa na yi kafin na ce, "Ummu, me za a ce wa daɗi?" Sai da ta kalli Habib kafin ta ce, "Ya zo don Allah." Sai na fashe da dariya kafin na fito daga ɗakin. Mota ta na ɗauka na nufi kamfani. Sosai na tarar da su sai shiri suke yi don taron nan da sati 3 za a gudanar da shi. Zama na yi akan kujera kafin na ce, "Abubakar, sannu da aiki." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Queen." Sai na numfasa kafin na ce, "Sati ɗaya Samir ya ba mu, gashi satin ya ƙare. Ɗazu da safe ma ya kira ni." Sai kuma na yi shiru. Shi kuwa zuba min idanu ya yi. Na ce, "Wai ya ce mu dawo. Har na ce da shi Ummu ta tafi makarantar koyon rawa." Dafe kai yayi ya ce, "Ki sanar da shi gaskiya akan rashin lafiyar yaransa."
Tamkar wadda aka faɗa ma wani baƙin labari haka na ji kunnuwa na sun amsa. Na ce, ka san abin da kake faɗa kuwa? Gyaɗa kai yayi tare da faɗin, Nur, ramin ƙarya ƙurarre ne. A halin yanzu yayi nadama, kuma ba na tsammanin zai yi ƙoƙarin raba ki da Habib ɗin. Gaskiya wannan ba mafita ba ce, ba zan iya sanar da shi ba. Girgiza kai yayi ya ce, ba na tsammanin rashin faɗa masa alkhairi ne. Ko da baki sanar da shi ba, contract ɗin nan zai ƙare. Idan kuma ya ƙare, tabbas za ki dawo nan ne, ki ci gaba da zama. Kin yi tunanin shaƙuwar da kika yi da Ummu? Ko kuwa su yaran shaƙuwar da suka yi da junansu? Ban iya cewa komai ba, domin san ban yi tunanin wannan al'amarin zai faru ba. Idan kuwa da na tsara faruwar abin nan, da tuni na yi wa tufkar hanci. Ganin bani da niyyar magana sai ya ci gaba da cewa, tabbas za ki ajiye wannan baƙin halin da ban san yaushe kika koya ba. Ko dai ki yi haƙuri daga auren contract ya koma na gaske, ko kuma ki sanar da shi rayuwar ɗansa. Idan ya fahimci halin da yaran suke ciki zai iya bar miki su, duk da dai ba abu ba ne mai yiwuwa. Cike da jin haushin wannan shawarwari na Alex na ce, babu ko ɗaya da zan yi, san ba zan faɗa masa Habib ɗansa ba ne, sannan kuma ba zan zauna da shi ba har abada. Ka kuwa san abin da kake faɗa ma? Na jefo masa tambayar rai a ɓace, sai ya gyaɗa min kai alamar ya sani. Na ce, a haka kuma kake nufin in ci gaba da zama da shi? Mutumin da ya min fyaɗe? Mutumin da ya sa na yi zama a asibitin mahaukata na tsawon lokaci? Bata fuska ya yi tare da cewa, wane ne bai san ƙaddara ba? Idan haka bata faru ba, za ki haɗu da ni? Ko kuwa aurenmu da Bintu zai kasance ne? Ko kuwa ita Bintun aka ce miki za ki iya saninta? Shiru na yi ina sauraron abin da yake faɗa, wanda gaba ɗaya na fahimci gaskiya ce tsagwaranta yake faɗi. Rai fa ake kashewa, mutum kuma ya yi haƙuri ya yafe, bare kuma ke da ranki da lafiyarki, ke ko su yaran da kike takama da su, idan da abin bai faru ba za ki same su ne? Yanzu kam kuka nake yi, sai dai san ban bari sautin kukan ya fito ba, iya hawaye ne nake zubarwa. Ya ce, ba wai ina nufin abin da ya kyauta ba ne, san bai kyauta ba, amma ki duba da cewa a lokacin ƙuruciya tana damunsa, kuma ke ma a lokacin taki ƙuruciyar ce ta yi nasara a kanki, har kika ba shi ɓangaren jikinki, sannan kika ɗauki yarda kika ɗora masa, kika riƙa bin sa gidansu, wanda sam a yanzu da kike da hankali ba lallai ne ke irin wannan abin ba. Tabbas dukkan abin da ya faɗa gaskiya ne, kuma ni ma na kasance mai laifi. Dan a lokacin da ban je gidansu ba, da babu shakka babu abin da zai saka ya yi min wannan aika-aikar da ya yi. Ya ce, ki duba lamarin, sannan Allah ma idan muka yi masa laifi yana yafe mana idan muka roƙa. Wace ce ke da ba za ki yafe masa ba, bayan kuma ya tuna ya yi nadama? Kar ki manta, Allah ba ya yafe haƙƙin wani akan wani, har sai wanda aka zalunta ya yafe. Ko dan ‘ya'yanki ba za ki yi fatan ganin azabar Allah ta tabbata akan ubansu ba. Kuma haƙƙinki kin san sarai Allah ba zai bar shi a haka ba, domin alƙawarin Allah ne, zai ƙwato wa wanda ba shi da ƙarfin ramawa, ko kuma ya yi masa sauyi da abin da ya fi alkhairi. Ina yi miki sha'awar ci gaba da zama da shi, domin ko babu komai ba zai wulaƙanta ki ba, ba zai taɓa yi miki zargi ko kallon mazinaciya ba. Sanin kanki ne kuma ba za ki ci gaba da zama haka babu aure ba, domin shi ɗin sunna ne kuma shi ne mutuncinki. Ki nutsu ki zaɓi mafita, don a wannan karan ba zan yi miki dole ba. Kin fi ni sanin abin da ya dace da rayuwarki. Gyaɗa kaina na yi tare da share hawayen da tun ɗazu suka mai da fuskata dandamali. Miƙewa ne na ce, zan yi tunani akan dukkan abin da ka faɗa. Na gode sosai yayana. Ina gama faɗa na bar ofis ɗin zuwa gida. Sai bayan na daidaita natsuwata na kira Samir a video call. Yana ɗagawa ya ce, amaryata. Banza na yi masa tamkar ban ji abin da ya faɗa ba. Na ce, ka ce satin da ka ba mu ya cika ko? Gyaɗa kai yayi sai na ce, to Ummu da ta matsa min akan sai na saka ta a makarantar fa. Shiru yayi bai ce komai ba. Na ce, ko so kake na yi asarar kuɗi na? Girgiza kai yayi ya ce, kwas ɗin na kwana nawa ne? Amsa masa ne da cewa na wata ɗaya ne. Abin da ban yi zato ba shine na ji ya faɗa. To shikenan, idan ta amince da ci gaba da yin kwas ɗin za ki iya barinta a wajen yayarki. Sai ki dawo. Idan suka gama sai ki koma ki taho da ita. Wata ɓoyayyar ajiyar zuciya na sauke domin san ban yi tsammanin abin zai zo da sauƙi ba. Na ce shikenan babu damuwa, zan yi magana da ita. Yanda muka yi kuma za ta kira ta sanar da kai. Amsa min yayi da to shikenan babu damuwa. Kafin na yi masa sallama na kashe wayar, ina kuma sauke ajiyar zuciya. Ko na koma asibiti sai na same ta da maganar. Mun gama magana da doctor ya ce sai sati mai zuwa za a sallama Habib. Kuma dadinki ya kira waya akan mu koma. Bata rai ta tare da faɗin gaskiya ba za mu tafi mu bar Habib a asibiti ba. Sai dai daɗi na ya jira idan Habib ya samu sauƙi sai mu tafi. Girgiza kai ne na ce kar ki manta dadinki bai san Habib ba. Ƙara ɓata fuska ta ce ni dai ba zan je ba. Sai na ce mata na ce da shi na saka ki a makarantar koyon rawa kuma wata ɗaya zaki. Idan watan yayi sai na dawo na ɗauke ki idan kin amince zaki zauna. Da sauri ta saki murmushi ta ce na amince momi. Na ce ba fa zan yi ƙarya ba. Ku zaɓi wani kwas kowa ya zaɓi abin da yake so sai na saka ku. Kallon juna suka yi cike da farin ciki. Sai Umma ta ce za mu sanar da ke idan muka gama shawara.
Ki kira min daɗi na. Mika mata wayar na yi, sai ta miƙe ta fita. Shi kuwa Habib kallo na yi ya ce, "Me yasa bata zauna a nan na ga daɗin nata ba?" Na ce, "Ai kai ma daɗin ka ne. Ba mu sanar da shi baka da lafiya ba. Kaga idan ya sani zai ɗaga hankalinsa. Don haka idan ka samu sauƙi za ta kira shi sai ku yi magana." Sai ya yi murmushi. Daidai nan Umma ta dawo ta miƙo min wayar ta ce, "Mun gama magana kuma ya amince." Ta koma kan gado kusa da ɗan uwanta suka ci gaba da hirarsu. Washe gari jirgin safe na bi don tafiya. Sam Habib bai wani damu ba don dama can a baya nakan yi tafiye-tafiye na na bar shi a wajen Alex. Yanzu ma su ne za su kula da yaran da kuma Angelina, tunda dai Binti ta yi nauyi sosai. Salma tun bayan tafiyar Nur ta samu gida rashin mutunci take zubawa kala-kala. Tana zaune wayarta ta yi ƙara, ta ɗaga tare da cewa, "Hajiya Biba, uwar gidan Alhaji Ahmad." Dariya Biba ta yi ta ce, "Ka ga zuciyar Barista Samir." Wani murmushin jin daɗi ne ya suɓuce wa Salma, domin sunan ya burge ta sosai. Sai Biba ta ce, "An fa kira ni kuma ana buƙatar mu cikin gaggawa." Da sauri ta miƙe tsaye tare da cewa, "Shirya, gani nan zuwa yanzun nan." Tana gama faɗa ta haura sama ta ɗauko mayafinta kafin ta yi wa motar ta ta bar gidan. Kai tsaye gidan bokan da suka taɓa kai wa ziyara nan suka nufa. Yana zaune yana wasu irin surutai kafin ganin shigowarsu ya fara faɗin, "Ga jarirai sun ƙaraso." Sai kuma ya shiru yana dariya ƙasa-ƙasa. Sai da suka zauna kafin ya ce, "Jaririya, kin zo da sa'a kam, domin manyan aljanu sun taru akan aikinki kuma buƙata za ta biya." Washe baki Salma ta yi jin wannan batu, shikenan matsalar ta ta kawo ƙarshe. Domin ba ta da wani buri da ya wuce Nur ta bar mata gida. Sai kuma ya fashe da dariya ya ce, "Aljanu sun ce a sanar da ke, san ba za ta bar gidan nan ba, domin idan ta tafi ke ma za ki rasa mijin." Murna ce ta koma ciki, kamar wadda za ta yi kuka ta ce, "A taimaka min a sanar da manyan aljanu a shirye nake da biya musu dukkan wata buƙatar su." Sai ya bushe da wata mahaukaciyar dariya ya ce, "Za mu yi aikin da za mu yi." Kamar daga sama wani ƙulli ya faɗo, wanda sai da hantar cikin Salma ta kaɗa, domin ko ba a faɗa ba ta san aljanu ne suka aiko da saƙo. Wata tukunyar ƙasa ya miƙo mata da wani ƙwarangwal da kuma wasu itace a ciki ya ce, "Ki kai wannan gidanki, sai ya yi kwana 2 kafin za ki iya aiki da shi." Nan ya yi mata dukkan wani bayanin da ya shafi yadda za su yi aiki da maganin kafin ta buɗe bakin jaka da niyyar yi masa ɓarin kuɗi. Ya girgiza kai kafin ya shige da dariya ya ce, "Ba ni na yi aikin ba, ɗan jaririn aljani ne, kuma shi ne zai faɗa miki tukwicinsa idan buƙata ta biya." Mikewa suka yi suka babbukar, duk da kuwa abin da ya faɗa akan aljani ne zai zaɓi farashin, amma sam Salma ba ta wani ɗaga hankalinta ba, domin babu abin da take da buri kamar ta ga bayan Nur. Hira suke yi ita da Biba akan yadda za ta kafa mulki a gidan Samir, kuma ta yi alƙawarin muddin Nur bata bar mata gida ba, sai ta mayar da ita baiwa. Yanda ko sunan Queen ta ji an ambata sai ta nemi hanyar gudu. Ita kuwa Biba sai zuga Salma take yi, domin a shirye take wajen nemar wa kanta fada a masarautar gidan Samir idan har Salma ta fara zuba mulki, yanda ita ma za ta sakata ta fanjama ta wala. Sai da ta ajiye Biba a gidanta kafin ta nufi gida, ta adana abin da ta karɓo a gidan boka kafin ta shiga wanka. Tana gamawa kuma ta kwanta sai barci. Sai da aka kwashe iya adadin kwanakin da boka ya ɗiba kafin Salma ta aiwatar da aikinta, kamar yadda bokan ya sanar da ita. Cike da farin cikin ganin ta yi nasara ba tare da wani ya ganta ba, ta koma ɗaki tana mai addu'ar Allah ya sa aikinta ya yi kyau. Domin ko da wannan bai yi ba, a shirye take ko da za ta yi yawo tsirara sai ta ga bayan Nur. Yau da na shigo ƙasar ko Samir ban sanarwa da zuwa na ba. Ina shigowa gidan da Mardiya na fara haɗuwa, da sakin fuska ta gaishe ni na amsa mata kafin na nufi ɗakina. Trolley ɗina na ajiye na shiga wanka, yadda nake jin wani irin zafi a jikina. Bayan na fito daga wanka, daga ni sai towel na nufi kicin. Na ce da Mardiya ina buƙatar Lipton mai zafi. Amsa min ta yi kafin na fito zuwa falon gidan, na zauna ina kallon TV. Can daga sama na ji muryar Salma tana faɗin, "An zo cin arziki, an dawo daga yawon ta zubar ko?" Ko kallon inda take ban yi ba, bare kuma ta saka ran cewa zan amsa mata. Har ta sako ta ƙaraso cikin falon. "Nur kike ko Queen?" Nan ma tamkar da dutse take magana. Ban ce da ita cikanki ba. Haushi ne ya kama ta kamar wata sabon kamu ta nufo ni gadan-gadan, tare daga hannu ta niyyar ta mare ni. Daga bakin ƙofa na ji muryar Samir yana faɗin, "Idan kika kuskura kika da keta to kin da ki aurenki." Sauke hannun ta yi ta fara raba idanu tsakanin ta kalle ni da kuma ta kalle shi. Sai da na miƙe tsaye kafin na ce, "Salma, a dama baki yi ƙoƙarin wanka min mari ba. Yanzu kuma shine kike gangancin yin babban kuskure a rayuwarki?" Daga haka na juya na nufi bakin kicin, inda Mardiya ta fito hannunta ɗauke da cup ɗin tea ɗin da na tambaya. Karɓa na yi na juya na shige ɗakina, tare da barin mata da miji ba tare da na san abin da suke tattaunawa ba. Sai na gama shan shayi na na yi salloli na kafin na saka rigar bacci na kwanta.
Da niyyar yin baccin gajiyar da na kwaso. Can a cikin barci na na ji wata irin azaba ta ziyarci duka gangar jikina, kamar wadda numfashina zai bar gangar jikina. Duk yanda na kai ga ƙoƙarin ganin na bar gadon don zuwa neman ruwa, amma abin ya ci tara. Da ƙyar nake yin duk addu'a da ta zo kaina a cikin zuciyata, tamkar wadda cutar shanyewar ɓarin jiki ta kama. Haka nake jin jikina ya yi min nauyi, kai ka ce wani ƙatoton dutse ne aka ɗaura min. Ni kaɗai na san irin raɗaɗin azabar da nake ji a cikin gangar jikina. Wannan lamarin bai gushe ba har sai da aka kira sallar asuba. Ana idar da sallar asuba sai wani irin gumi ya lulluɓe min jiki. Ajiyar zuciya na sauke a lokacin da na ji dukkan wani nauyi tamkar an sauke min. Hamdala na yi ga Allah kafin na miƙe na shiga banɗaki don na yi wanka da kuma alwala. Barcin da ban samu na yi a daren jiya ba shine ya kuma ɗauke ni akan sallayar. Ni kaina ban san iya adadin lokacin da na ɗauka ina bacci ba. Sai da na tashi na shiga wanka, bayan na fito da na ɗauki wayata sai na ga har ƙarfe 2 ta yi. Komawa ban ɗakin ne na ɗauro alwala na gabatar da sallah kafin na fita kicin don neman abin da zan saka wa cikina. Text na yi wa Samir akan zan je gidan mama, kuma bai hana ni ba. A can na yi ne muka sha hira kafin suka faɗa min matsalolinsu. Mama kuwa tsabar murna har rasa inda ta saka ni take yi. Cikin ɗan lokaci kaɗan tuni ta koma yin ƙiba, jikinta na da ya dawo. Tun daga wannan lokacin na ɗaura aure da wannan rashin lafiyar. San ban san abin da yake min daɗi ba. Da dare yayi bana iya barci. A dole da safe zan rama shi. Sam na kasa sanar da wani abin da yake damuna, ko da kuwa Bintu ce. Sai dai ni kaina na san na rame. Samir ya yi juyin duniya na sanar da shi, amma a banza, abin ya ci tura. Yau bayan na idar da salar asuba sai gashi ya shigo kamar wanda aka tsikara. Ya ɗago da fuskata ya zuba min idanunsa kafin ya ce, "Yaushe kika koyi taurin kai ne?" Girgiza kaina na ban ce komai ba. Sai ya ce, "Queen, me yake damunki?" Nan ma shiru na yi, ban ce masa komai ba. Ya ce, "Ban san laifin me na yi miki ba. Idan har yanzu haushi na kike ji, dan Allah Nur ki yi haƙuri. Na gwammace kullum mu riƙa faɗa da daina riƙa ganin ki a cikin wannan halin. San baki a cikin nutsuwarki. Kallo ɗaya mutum zai yi miki ya fahimci ba a cikin hayyacinki kike ba. Ina so ki sanar da ni abin da yake damunki." Banza na yi da shi sai hawayen da suke bin fuskata. Ni kaina ban san abin da yake damuna ba, balle kuma har na yi ma wani bayani. Ni dai na san akwai wani abu a tattare da ruhina. Ganin ba zan yi magana ba sai kawai ya miƙe ya bar ɗakin. Ni kuwa na ci gaba da yin addu'o'ina na safiya, don dama ban gama ba ya shigo. Na ɗauki lokaci ina addu'ar kafin na koma kan gado da niyyar kwanciya domin rama baccin da ban yi ba a daren jiya. Ban san lokacin da na ɗauka ba, amma na ji muryar wata mata a kaina. Idanuna na buɗe na zuba mata su. Murmushi ta sakar min kafin ta ce, "Sannu ‘yata." Da ƙyar na amsa mata domin kaina da ke wani irin sarawa. Sosai nake ganin kamanninta da Samir sun bayyana. "Tashi ki je ki yi wanka, ga abinci na kawo miki." Miƙewa na yi kamar wadda ta yi min umarni kafin na shiga na yi wanka, duk da ba wani son cin abincin nake yi ba. Haka na daure na ci bayan ta yi serving ɗina. Sai da na gama cin abinci kafin na koma da niyyar kishingiɗa, ta ce, "Ciwon kan ne har yanzu?" Kai kawai na gyaɗa mata. Ta ce, "To bari na yi miki addu'a a ruwa sai ki sha." Ban amsa mata ba, haka ta zuba ruwa a kwaf kafin ta yi addu'a ta miƙo min na sha. Tana zaune a wajen tana shafa min gashin kaina har bacci ya ɗauke ni. Wanda sai bayan na tashi muka yi sallah kafin matar ta ce, "Da kin ji ciwon kai ki addu'a a ruwa ki sha, kin ji? Su ɗin waraka ne." Gyaɗa mata kai na yi tare da yin godiya, ina jin ƙaunar matar tana ƙara ratsa ni. Rakiya na yi mata har tsakiyar falon, sai ga Samir ya shigo ya ce, "Mama, har za ki tafi?" Ta amsa masa da ai na ga jikin nata ya yi sauƙi. Shine na ce bari na koma don ta samu ta huta. Sai ce, "To mu je na sauke ki." Ta girgiza kai ta ce, "A'a, ka zauna ka kula da ita. Na yi wa driver magana." Daga nan ta fice, shi kuma bin bayana ya yi tare da ajiye ledar da ya shigo da ita ya ce, "Ya sauƙin jikin naki?" Amsawa kawai ne da sauƙi kafin ya fita daga falon. Can ya dawo da plate da wuƙa. Sai da ya wanke fruits ɗin kafin ya yayyanka mun su ya ce, "Ki ci don Allah, bari na je na yi wanka." Gyaɗa kai na yi sosai nake jin daɗin yadda yake ƙoƙarin kulawa da ni tunda ya fahimci bani da lafiya. Har na ɗauro alwala da niyyar kwanciya barci sai na tuna yadda maman Samir ta yi min addu'o'i ɗazu. Na kuwa ji daɗin su, sai kawai ni ma na ɗauki kwaf a ruwa na fara karanta Fatiha guda bakwai da Ayatul Kursiyu da kuma salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam na sha tare da shafe dukkan jikina da sauran. Ajiyar zuciya na yi tare da yin addu'ar bacci na kwanta. Tabbas kamar cirar ƙaya, haka na samu bacci ya ɗauke ni akan gadon, wanda har sai da Samir ya dawo daga masallaci ya tashe ni, na san lokacin sallah yayi. Bayan na idar da sallah ne ya zauna yana ta kallo na tare da cewa da alama dai jiki yayi sauƙi. Gyaɗa masa kai na yi, sai kuma na samu kaina da son gaishe shi. Ya amsa min cike da fara'a, don ga dukkan alamu shi ɗin ma ya yi mamakin wannan al'amari. Ya daɗe a wajen yana zaune kafin ya miƙe ya ce, "Bari na shirya na tafi ofis. Jiya Ummu ta kira ni tana kuka, wai me yasa ban faɗa mata baki da lafiya ba. Na ce da ita aikin ji sauƙi, Jinjina rigimar Ummu na yi kafin na ce zan kira ta zuwa anjima ai. Sai ya fice daga ɗakin. Bai tafi ofis ba sai da ya dawo min da abincin breakfast, kuma ya tabbatar na ci kafin ya fita ofis ɗin. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya